Majalisa da ake amfani da majority, wani tasiri muryar mutane biyu na Ali Ndume da Abdul Ningi zai yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Ukasha OWB, Ambassador Ukasha OWB daga OWB Media TV. A wannan lokaci za mu kawo muku takaitaccen sharhi daga Hausa Gaison wanda ya yi akan harajin shugaba Tinubu. To fa, ana dara ga dare ya yi, ana so a kuɗantar da kudu a kuma talautar da arewa. To me za ku ce dangane da wannan batu? Mu gani a comment section bayan kun karkare kallon sharhi, takaitaccen sharhi wanda muka ɗauko muku daga Hausa Gaison, kuma za ku ji ne daga bakinsa kai tsaye, ba wai labari ba.
Dokar harajin Tinubu ta zama kamar yaƙin basasa a Najeriya. Mai ta kunsa, wa ta yi wa gata, suwa ke goya mata baya, ina makomar Arewa? Rigimar ta faro ne a ranar 29 ga watan Oktoban da ya gabata daga Kaduna, inda gwamnonin Arewa na APC da PDP har da na NPP suka ce sam ba za ta sabu ba, bindiga a ruwa. Su ma masu rawanin Arewa suka ce ba da su ba, gada harami. Bisa bayanin masana 'yan baruwanmu, sun kasa dokokin Tinubun zuwa kashe uku: ɓangaren kora da hali, ɓangaren ba laifi da ɓangaren ana tare. Bangarorin kora da hali a cikin kudirin na Tinubu su ne ayoyin da aka kawo da ke cewa jihohin da hedikwatocin kamfanoni ke cikinsu za su kwashe kasan haraji mafi yawa daga cikin waɗanda ake rarrabawa a jihohin Najeriya da tarayya. Hakan na nufin cewa kenan jihohi irin Lagos da Ogun za su kara kuɗancewa fiye da sauran jihohin Najeriya. Domin kuwa ba ma maganan hedikwata ake yi ba, kamfanonin ma babu su a arewa bare a samu harajin. A yanzu gwamnatin tarayya ne ke samun kaso 15, a rarrabawa jihohi kaso 50, sai ƙananan hukumomin Najeriya a raba musu kaso 35. VAT wato ne mafi girma abin da ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi a Najeriya. Domin kuwa shi ke kawo kusan kaso 50 daga cikin roman demokaradiyyar da ake rarrabawa a jihohi da gwamnatin tarayyar Najeriya. Kafin mu ci gaba da bibiyan mai dokar ta kunsa, zai yi kyau mai duba zuwa ga hayaniyar da aka yi a majalisar dokokin Najeriya. Jam'iyyu takwas ne suka kafa majalisar dokoki da na wakilai a Najeriya. Bisa kamata, 'yan jam'iyyar hamayya ne ya kamata su soki kowane irin kuduri na ɓangaren zantarwa. Amma abin mamaki, a wannan kudirin na Tinubu, 'yan APC ne suka fi sukar kudirin. 'Yan adawa irin su Jibrin Kofa na Kano da wasu 'yan majalisa sai ga su suna goyon bayan kudirin. Ana tsaka da cece kuce sai aka hango majalisar dattawan Najeriya ta amince da kudirin zuwa karatu na biyu. Wani abin da ya ja hankali shine ganin Barau Jibrin Maliyan da ake masa kallon dan kishin arewacin Najeriya shine ya buga gudumar amincewa da kudirin zuwa karatu na biyu. Yanzu kenan ruwa ta sha, dokar ta tsallake, ana nufin an yi munamuna kenan, an cuci arewa. Shin wai me ake nufi da karatun farko da na biyu da na uku a majalisa? A sauƙaƙe, karatu na farko na nufin gabatarwa ko karanto ƙuduri a gaban 'yan majalisa da shugaban ke yi. Daga nan kuma sai ya buɗe fagen tsokaci. A lokacin idan 'yan majalisa suka yi taron dangi aka yi cece kuce aka caccaki dokar, sai a yi watsi da ita. Idan aka yi shiru ko aka goya mata baya, daga nan kuma sai shugaban majalisar ya ce, "Those in support say aye, those against say nay." Idan aye sai yawa, sai ya buga guduma, ta tafi karatu na biyu. Karatu na biyu, bayan raba kudirin ga 'yan majalisa domin nazari a kai, sai a saka rana a zo a yi zaman tofin alasan barka ko gyara ko korafi. Akan wannan kudirin na Tinubu, mafi yawa daga cikin dattawan arewan ma ko dai sun yi shiru ko kuma sun goyi baya. A majalisa da ake amfani da majority, wani tasiri muryar mutane biyu na Ali Ndume da Abdul Ningi zai yi? Masana ilimin dokoki na majalisa suka ce yanzu wasan zai fara, domin kuwa mika kudirin zuwa kwamitin kuɗi na majalisa wadda dan arewa dan jihar Niger ke shugabanci, kuma akwai 'yan majalisa da dama na arewacin Najeriya da ke cikin kwamitin. A lokacin da kwamitin zai saka ranar jin ra'ayoyin 'yan Najeriya, a lokacin ne za mu gane su wane ne 'yan kishin arewa na gaskiya da kuma masu kishin arewa 'yan baka.